'Yan uwa, barka da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. So kwanakin baya na yi wani bidiyo a kan abin da ya shafi arbitrage. So mutane da dama, wasu sun nuna interest nasu a kai, wasu kuma suna kokwanto. So har ga kullum ina so mutane su fahimta, shi online business babu wani abu na kokwanto a kansa. Domin me? Dukkanin abin da ka ji an ce maka ana yi, ana samu, idan baka iya ba ka nemi iliminsa. Idan kuma kana da ilimin ko kuma kawai baka da ra'ayi ne, to kar ka aibanta wanda suke da ra'ayi a kai. So ina so na mana proving ne na arbitrage, in kuma ba mu ilimi na arbitrage kaɗan daga ciki, saboda mu mun jima muna arbitrage kuma mun san menene arbitrage, sannan kuma mun san ya ake yin sa. To kada kullum ka tsaya da mentality na ba a kaza, ba a kaza. So kaman wa kanka kake yi. Dalili, duk lokaci da aka ce ma ana wani abu na kasuwa ko na online, ya kamata a ce kai ma kana participating. So da wannan participating ɗin shi zai taimake ka, shi zai agaje ka, shi zai sa kai ma wata rana ka fara amfana da abin da ake cewa online. So da duk wanda ka ga ya succeeding, wallahi a risk taker is a money maker. Duk wanda ka ga ya samu kuɗi a online, to ya shiga risk ne, kuma wannan risk ɗin sai ta zo ta bashi. So da duk online business risk ce. So amma me, akwai abin da yake da low risk idan kana da ilimi a kansa. Dukkanin abin da kake da ilimi a kansa ka ci kaso 80%, to sauran 20 ɗin sai ka ɗauke shi as risk. So da babu wani abun da yake 100% in dai ba Ubangiji ne ya yi sa ba. So amma me, a rayuwa in ka duba kowace irin abu dai kana iya yin risky kuma ka succeeding. Mun yi digiri, mun yi masters, duka menene? Ba mu da yaƙinin cewa za mu samu aiki, ba mu da yaƙinin cewa wannan aikin ko kuma wannan karatun da muka yi za ma mu gama. Allah zai iya ɗaukar ranmu a hanya na tafiya neman karatu. Allah zai iya ɗaukar ranmu bayan mun gama. Allah zai iya sa ba za mu samu aiki ba har mu wuce. Sai ka ga wanda bai yi karatu ba ya yi kuɗi. To wannan duka iko ne da hukunci na Ubangiji. To arbitrage ana yin sa ta hanyoyi da dama, amma arbitrage yana buƙatar jari. Let me tell you the truth. Arbitrage yana buƙatar jari, kuma akwai some setup da ake yi wa duka exchanges da za ka yi. Akwai setup da sai ka yi sa saboda ka guje wa restriction. Akwai setup da za ka yi saboda mene? Saboda ya zama na kana wannan arbitrage ɗin. Kuma daɗin arbitrage ita 'yar oya oya ne. So duk inda baka da $100, kar ma ka ce za ka fara arbitrage. Wannan na faɗa, so kar wani ya blaming ɗina daga baya. So in ka san baka da $100, kar ma ka fara arbitrage. Me yasa na faɗa haka? Yanzu bari in hau kan Mo. Bari hau kan Mo. Zan nuna muku wani abu kaɗan daga cikin wannan ƙaramar exchanger ɗin. So gashi nan gurin P2P, peer to peer kenan. So zan taɓa shi. After na taɓa shi, gashi ya nuno min wurin buy. Guri ne da zan duba. So yanzu kamar wannan na sama ɗin, kamar wannan na sama, bari in yi amfani da 200,000. Zan yi amfani da nawa? 200,000. 200,000. Good. Za a bani dala nawa? Dala 125.7 da nawa? To ya kamata ku gane, ku kuma ɗauka mana figure ɗin.
So komai za mu yi shi ne dalla-dalla, mu kuma yi calculating a wannan fa da nake gaya muku kenan, wanda akwai hanyoyi kamar yadda na faɗa da yawan gaske da ake yin arbitrage. So amma wannan hanya na farkon zan gwada muku shine ta yadda ake yi a Bybit, ko ka yi shi a Bitget ko wata exchanger na daban. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu gashi na ɗauka na zuba ₦200,000, za a bani a dala 100, za a bani $125. So bari mu rubuta shi down a 7917. So $200. So bari je guri kuma da zan saida. Maybe bari gwada zuwa Bybit, sai mu siyar mu gani. A ga mu a Bybit. So kun ga Bybit 2, sorry, Bybit kansa a features nasu da suka yi, suna da trading bot. Shi ma mutum zai iya zuwa ya saya ya ringa masa trading. To amma yawanci akan bi abin da ya fi ba da riba da abin da ya fi sauki. So wannan ga tsada, ga kuma baya ba da riba da yawa, sai sa ake tafiya wurin da ya fi dacewa. Although yanzu ba maganan trading bot dami ba, za mu ci gaba da shi ma kawo bidiyo a game da shi insha Allah. Komai ya kusa settle, zan muku bidiyo a kansa insha Allah. Wannan shine peer to peer. So bari mu shiga da akwai analysis da nake so na yi, don wasu sukan so su gaya ma magana ko wani abu, something like that, wanda mutum baka san abu ba, da Allah ka daina condemning magana. Ilimi ce wannan kansa. Akwai some setup da sai ka yi, ba wai da ka za ka shiga ba, ka guje wa restriction. Akwai wurare da dama da sai ka bi, akwai abubuwa da sai ka sani, akwai setting da sai ka yi wa kanka kafin duk ka koyi wa'annan abubuwa. Kuma dole sai kana da jari saboda charges. Idan har baka da jari ka ce za ka yi shi, so ba zai ma yiwu ba. Gaskiyar magana kenan, ba zai ma yiwu ba, ba zai yiwu ba. So da dolen ka ne sai kana da shi, kuma sai ka yi setting shi arbitrage setup a exchange ka. Dole sai ka yi, ka nuna musu cewa za ka yi arbitrage. Sannan kuma akwai yanda in shi kansa user da ka yi transaction da shi, akwai certain abin da za ka gani. Sannan akwai wurare da kuma za ka samu buyers, sannan kuma su ringa saving ɗinka as favorite, ka ringa yawan kallon su, most especially waɗanda suke yin advert. Yawa, waɗanda suke yawan yin advert, so za su ringa yawan ganin ka. So wannan shine. Kuma za ka fi samun wanda suke da highest abun nan, suke da higher payout. So yanzu baran je ga sell, tunda yanzu yana kan buy, baran hau kan sell mu gani. So ni nawa, kun ga na farko akwai wanda yana siya a 1707. So wani lokaci irin waɗannan, idan har kai clicking a kansu, za ka ga kai naka, za ka ga ba za su siyar ma ba. Kamar dai yadda na gaya muku, akwai some setup, akwai abubuwa da za ka yi wanda ka tabbatar wa shi kansa wannan exchange za ka ringa arbitrage. So wannan kenan. So baran muku wani analysis. Kar ku manta, a baya wancan a guri mun yi, za mu samu na 200,000, za a ba mu dala 125.7 da ɗigo 79. So a nan kuma mun samu mai siya, ga su har guda, barin duba guda biyu, barin duba guda biyu. Ga wani shi ma, bari rubuta shi 1599.99 shi ma. So abin da zan buga yanzu a nan shine, baran je ga calculator, baran je ga mene, ga calculator.
So farko wanda za mu siyar masa zai siya a 1707.88. So muna wancan za a bamu guda 125.79. Kun ga nawa kenan muka samu? Muna da 214,800. So kaga a nan muna da naira sha huɗu da ɗari, naira abin da muka samu riba shine 14,800, abin da kaɗai za mu samu riba. To duka da charges da komai za ka samu ₦10,000. A fa 200,000 nake muku magana. To mu ce ma ba mu siyar ma wannan ba, a ce mun siyar wa mai wannan 1599.99 times 125.79. Kun ga shi kuma kana da ₦1,262. To wannan kenan. To a ce ma yanzu kana da dala 1,000 misali, 10,000, sorry, kana da dala 1,000. To kaga kana da, yes, 1.59. Ok, ba haka ya kamata in buga ba. Can guda. Ok, yes. To kaga kana da riban 99 ne, 99,000 ne ribar ka. To kaga me ya rage ka? 99,900 shine ribar ka. So in kuma wannan za ka siyar fa, wannan 1707.88 times kana da dala 1,000. Ka gani kana da riban nawa? 700,000 ne da wani abu. Ina fata kun fahimta. Ok, 207,000, 207,000 riban da za ka samu. To wannan shine abin da ake cewa arbitrage. Wancan za ka samu riban, ok, 40,000, wannan dubu, haka dai ka duba analysis ɗin kai da kanka ka buga. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da ake kira arbitrage. So kuma akwai hanyoyi da dama. Akwai wurin da wallahi in ka siya na dala 100 abu ka samu ba aka samu 30,000 zuwa 28,000. Kuma za ka iya yi so uku, za ka iya yi so biyar, za ka iya yi so 10 based on time ɗinka. To ka gaya mini wani business ne ya fi wannan? So zan mana bidiyo a wasu exchanges da su ma ana yi da wasu abubuwa da dama, insha Allah zan bamu. Sai yasa da aka ga kowancan bidiyon da na yi, za ka ga mutane da dama suka ɗau link ko abin da su je, sai ka ga ya ki buɗe maka, sai suke ta buɗe Binance, Binance. Wannan scam abun nan ne, ba shi ne ainihin ba. In ka duba bidiyo na da na yi, ka duba naka da kake shiga, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Kar ka je ka yi a can ka zo ka ce an scamming ɗinka, babu ruwana. Bidiyon ba iri ɗaya ba ne. Ka fara neman ilimi, ba gaggawa. Ka fara neman ilimi akan abu kafin ka tafi gaba. Saboda me? Na ga da yawa sun biyo ni su ce mun gashi su har an approving, gashi su har an yi kaza, gashi su har an yi kaza. Nakan gaya musu, to in mutum kuma wanda bai ma gaya maka ba ya je ya yi, saboda Binance mai R guda ɗaya za ku ga na yi, kai kuma za ka ga an baka mai R biyu ko kuma Binance mai CEE. To ba shi ba ne gaskiya. Wannan duka wasu ne da suka ga ana yawan yin wancan abun. Saboda wannan Binance ɗin idan baka da wani a ƙasar waje ma ba zai buɗe maka ba. So akwai mutane da dama da admins ɗinsu suna nan, wasu da yawa na ba su number admins ɗin, sun ma buɗe musu, wasu har sun fara da sauransu. So kar ka je ka kai abin da za a scamming ɗinka, ka zo ka ce daga wurina, ka ji ba ruwana gaskiya. Ko menene ba a gaggawa, ka fara samun ilimi don Allah. Sannan masu condemning irin su ga kaza su ringa ce ai ba haka ba ko wani abu. To wannan although ba na ta su gaskiya, ba na ta su. So Allah ya albarkace mu. Duk wani mai tambaya zai iya yin tambayansa, mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukan number a bio ya mun WhatsApp da Allah, ban da kira.
WhatsApp za ka mun. At times ina trading, za ka ga mutum ya maka normal call ya katse ka. Saboda ina using hotspot da sauransu, ka ga ka katse sai ya ja mun asara. Ko ina recording video, in ka kira ya katse kenan, na zama sai na sake. To da Allah a yi haƙuri. Amma in ka mun magana a WhatsApp, zan yi iya bakin ƙoƙari na na responding. Sai kuma a yi haƙuri. At times we are committed. Kusan kullum za ka yi class wa mutane uku, a group uku, biyu. So you don't have time gaskiya sosai. Ga kai ma time ɗinka na trading, ga aiki da sauransu. To da Allah a ringa ba mu uzuri. Eh, uzurin ko da ba yawa dai a ringa ba mu uzuri. Mu ma 'yan adam ne. Ga family, ga kun gane a lot, abokai da sauransu. Da Allah a ringa ba mu uzuri kuma a yi haƙuri da rayuwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da irin gudummawa da kuke ba mu na subscribing channel, gudummawa da kuke ba mu na abubuwa da dama. Allah ya saka da dubun alkhairi. Allah kuma ya ba mu yanda za mu ci gaba da kawo muku kuma sabbin abubuwan da za ku ke amfanuwa da su. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a.